Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda aka sani ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kullum in za mu fara karatu sai na ce muna gode wa Allah subhanahu wata'ala saboda me?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda ya mana kyauta, ya mana baiwa. Allahu ya girmama wannan al'umma, al'umma Annabi Muhammad, da ya ɗauki manzan Allah ya ba mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mu shi ne annabinmu, mu ne al'ummarsa.
Ke. Na'am.
Ka san ba abin da ya fi wannan daɗi. To iya nan kawai sai ka gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ana yawan faɗa, ya ce da Annabi Muhammadu, wa amma bi ni'mati rabbika hadith.
Na'am. Sallallahu alaihi Hadis. Na'am.
Ya Annabi Muhammad, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar inda aka sani, shi Annabi alaihi salatu wassalam duk abin da Allah ya masa na girmamawa, na baiwa, na wane ne, shiru ke da bakinsa. Sai Allah ya ce faɗi, ni ma da na baka girman faɗa nake.
Sallallahu alaihi wasallam. Ke.
Shi kuma Annabi jin nauyi yake yi.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
To mu kuma ba wata kyauta da Allah ya mana, ba wata baiwa da Allah ya mana fiye da ya ba mu manzan Allah.
Na'am. Ke. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin me? Annabi shine komai a taskar la ilaha illallah.
Ke. Muhammadu Rasulullah.
Sai aka ce mu ne al'umma, saboda shi ma Allah ya ce mana kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Ke. Na'am.
Haka Qur'ani ya gaya mana. Kaga saboda aka gaya mana saboda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ba mutane ba ne, amma sai aka ce kuntum khairu ummatin, ku fiyayyen al'ummai ne, ukhrijat lin-nas, da muka fitar da ku daban kuke a mutanen ma ku daban kuke.
Ke.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Ka san dalili?
Na'am.
Annabin ma namu daban yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ma sai aka rarraba mu.
La ilaha
Annabawan baya al'ummansu sun riga mu yin aiki, sun riga mu yin sallah, sun riga mu yin azumi, amma sai mun riga su ga aljanna.
Na'am. Na'am. Gaske. Alhamdulillah.
illallah.
Alfarma wa alfarma Annabi.
Na Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kaga dole mu gode wa Allah ya mana kyauta.
Na'am.
Kuma annabi ya ce an tuhaddisu bi ni'matillah shukran.
Na'am.
Zantar da ni'imar da Allah ya maka gode wa Allah ne, wa tarkuha kufrun.
Na'am.
Kin zantar da wannan ni'imar kamar ka bujiro ni'imar da Allah ya maka ne. To Allah ya mana ni'ima ya ba mu Annabi, ai dole mu taimaka godiya.
Alhamdulillah.
Wannan abin da yasa muke yawan faɗa dan mu gode wa Allah ne.
Na'am.
Ba wani wanda ya isa ya faɗa Annabi yanda ya kamata a faɗa Annabi,
La ilaha illallah.
Gaske.
sai dai ka kwaikwaya.
Sosai kai.
An gane?
Na'am.
To ai ba wannan isan Annabi sai Allah.
La ilaha illallah.
Gaske.
Shi ya yi shi, bawansa ne, i ba shi girman da igagari mala'iku su gano,
Nabi Muhammad sallallahu alaihi
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
ya gagari manzannin mala'iku na kusa da Allah su gano darajar Annabi,
Na'am.
wasallam.
ya gagari annabawan Allah 100,000 da 20,000 da dubu su gano ya Annabi ke ya sun gajiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne mutum.
Manzanni 312 bar da shi manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya fi ƙarfin su gano tsantsagoran yaya miƙidarihi wa miƙidari azimi yake a wajen Allah.
Na. Ne halitta. Gaske.
Ya ce ba ne san Annabi sai Allah.
Gaske.
Na'am.
Ya kyala karatun iyana.
Allah.
An gane?
Na'am.
To wannan ce ta sa duk su za mu fara karatu sai mu gode wa Allah. To Allah mun gode maka.
Na'am.
Yanzu inda muka kwana shine kamar inda aka sani an taho daga Banu Zuhurata.
Na'am. Na'am.
Da Sayyidi Abdullahi ya je zance da mutum 5,000. La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Zance fa kawai mutum 5,000 aka ɗiba. Ka san ko yaya?
Gaske.
Wannan ango mai girma ne.
Ƙara lafiya.
Wannan ango mai daraja ne. Wannan ango mai albarka ne.
Gaske.
An gane?
Na'am.
A ‘yan uwansa gaba ɗaya aka dawo. Wahabi ya ba da dama cewar Abdulmutallib
Hmm.
ya ɗauki ragamar ɗaurin auren, ya sa ranar da watan da za a yi, da lokacin da za a yi, da inda ma za a yi.
Na'am.
To.
Yarsa ce amma ce ai kun fi mu daraja, kun fi mu albarka,
Gaske.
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 domin mai hasken gashi a gidanku.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abdulmutallib itara ‘ya'yansa ya ce to Abdullahi zo mana, izo mai ɗauke da sirrin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Abdullahi to ya za a yi? Sai ya ce baba ai duyan da ka haka za a yi.
Sosai kuwa.
Sai ya ce kai ina Hamza? Ya ce gani zo.
Ina Mugiratu? Gani zo. Ina Hujulu?
Na'am.
Zo. Ina Haris? Zo. Ina Abbas? Zo. Ina Abu Ɗalibi? Zo. An gane? Ina Abu Lahabin na cikin tabbat yadan nan?
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Shi ma wan baban annabi ne.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa dole ka zauna da annabi lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk alaƙar ka da Allah, in ka saki annabi ko sai Allah ya kore ka.
Kowaye.
Ƙarshe ma tsine ma Allah zai.
Kowaye.
Yan shi wancan me yasa Allah ya tsine masa?
Gaskiya ne.
Taɓa annabi da yayi.
Gaske.
Annabi karimi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗauki ‘'ya'yansa biyu fa ya be ‘'ya'yan Abu Lahabin. Ka ji wannan karatun ba da Utuba da Utaiba.
Na'am. Na'am.
Ya ce Amina ga yara sun amma haɗa gida. Aka haɗa. Ƙarshe ya rinka taka annabi shi Abu Lahabin.
Subhanallah.
Ka san Allah zai ƙyale shi?
Na.
Allah fatattaka iko da ya tsine masa albarka.
La ilaha illallah.
Wai sai zai ce to tunda Allah ka ya tsine min.
Na'am.
Duk ga masu ma abu nan shi bai gani ba sai ni.
La ilaha illallah.
To kai ai shi annabi duk alaƙar ka da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka sake ka soki takalminsa.
Na'am Shehu.
Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba.
Na.
A zamanin annabi
Na.
Sallallahu alaihi wasallam.
ba wani kafiri da Ƙur'ani ya kama sunansa ƙarara sai shi Abu Lahabin. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agana anhu maluhu sai salanaran wa imra'atuhu fi jidiha.
Tab. Ma kasab. Zata lahab. Hammalatul hablum min Masad.
Haka fa Allah ya ce.
Allah ya ƙara lafiya.
Isuffata ta isuffata Abu Lahabin isuffata matar tasa uwar wa'ancan yaran. Allah ya taka dai ya tsine musu ya ce da dukiyarsu ma da 'ya'yan ba abin da za su yi muku.
Ya billah.
Shi yasa da dukiyarka da 'ya'yanka in dai baka riƙe annabi to a gun Allah kun zama shara.
Sai.
An gane?
Na'am.
Sai.
Allah ya samu dace.
Amin.
Amin.
Za mu zo yaƙin Badar, za ka ji yadda aka yi da Abu Lahabin ɗin.
Na'am.
Allah ida rufi.
Shi yasa kake ganin kaga dai abubuwa na bajinta amma sai zama na shirme.
Na'am.
La ilaha.
Ai dan ka so annabi shekara 1000 rana ɗaya in ka taɓa annabi to
Sallallahu alaihi
Subhanallah.
Allah wancan abun baje shi zai.
La ilaha illallah.
Shedan shekara 30,000 yana durƙushe gaban Allah ne masa sujada.
La ilaha illallah.
Ran da Allah ce kaza ya ce a sai Allah ce to daga mun kore ka.
Subhanallah.
Dama ibada ba mai amfani da ita ba.
Na'am.
Kanka kaiwa. Allah ya kore irushe ibadas.
Subhanallah.
Shekara 30,000 fa tun ba Adam.
wasallam. La ilaha illallah.
Yayi a gaban Allah goshinsa yana sujada. Amma ran da ya taka Allah sai Allah ya ce mun tsine ma albarka
Na'am.
La ilaha
Subhanallah.
kuma na kore ka ba kai ba ni ba ni ba kai.
Subhanallah.
Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
To shi Allah alhamdulillahi duk ibadar da zaka mai ya ce shi ba karuwa yake ba ko ka bi shi kanka kakewa.
Alhamdulillah.
Haka ice wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allah la ghaniyun anil alamin.
Na'am.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
Sai.
Ice in kai ƙoƙari kanka kaiwa. Allah ya ce inna Allah la ghaniyun. Allah ce ni mawadaci ne anil alamina gabarin mala'iku gabarin annabawa gabarin kowa da kowa su ne alamina.
Na'am.
Duk wannan ma abin alamina ce.
Na'am Shehu.
Duk abin da ka ji an faɗe shi alamina sunansa.
Na'am.
Wannan ba alamina ba ɗaya ne ta shine alƙur'ani.
Gaske.
Shi ƙur'ani ba bawan Allah ba ne.
Na'am.
Na'am.
Ka san na taɓa gaya muku.
Allah ƙara lafiya.
Ai ka san wani abu ne nake faɗarsa.
Allah ya ƙara
Ƙara
Eh,
lafiya.
lafiya.
ƙur'ani shi ba bawan Allah ba ne.
Allah ya taya ka bincike.
Amin.
Shi ko ba Allah ba ne.
Sosai.
Shi ƙur'anin.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Amma ya fito daga sarki Allahu.
Na'am.
Shi sa tun da ya fito daga Allah me ya zama?
Na'am.
Ya zama Allah.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ka yi jinkirin faɗa? Ai ka faɗi karatu Allah gafarta mala.
Allah ya taya ma.
Eh, Allah ya samu dace.
Amin.
Za mu zo babin Alƙur'ani.
Na'am.
Za ka ji yanda Alƙur'ani yake.
Allah ya ida rufi.
Amin.
In ka nema wani gani gani dawo ka rungume Ƙur'ani.
Allah ya ƙara lafiya sosai kuwa.
In baka san Allah ba Ƙur'ani shine Allahu.
La ilaha illallah.
Zan zo zan yi bayaninsa za ka ji.
La ilaha illallah.
Allah ya ida rufi.
Eh yawwa, Allah ya sa mu dace.
Amin Shehu.
Amin.
Ya tara waɗannan ‘ya'ya nasa gaba ɗaya ya ce da su to Wahabi ya girmama mu ya sake girmama mu. Ƙarshe ya ce ma ranar ɗaurin auren mu sa, watan mu ware, inda za a ɗaura auren ma mu sa, lokacin ma mu za mu sa shi.
Ta. La ilaha illallah.
Ya girmama mu, amma da ni ina ganin ko mu je mu daɗa ba shawara.
Sosai.
Abu Ɗalib ce baba tunda ya baka dama kuma na ga damar da gaske baka ita. Ya ce kafi su.
Gaske.
Gidanku ya fi nasu, darajarku ta fi tasu, albarkarku ta fi tasu,
Na'am.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
girmanku ya fi nasu. Saboda mai ga mai girman a gidan.
Ya Allah.
Wani gida ne fi wannan gidan?
Babu.
Babu shi. Ga sai dai Abdullahi.
Babu shi.
Allah gafarta malam. To kaji ba? To ƙarshen mu'amala Abdulmutallib ya tara mutanen Makka gabas da yamma, kudu da arewa, jama'a ta cika, aka gayyaci Yahudawa da Nasara, Larabawan birni da na ƙauye.
La ilaha illallah.
Makka ta cika tab a watan Rajab,
Na'am.
kuma ranar Litinin,
Na'am.
kuma da safe, kuma a Ka'aba.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
Ai kaga daɗin ba ƙarami ba ne.
Sai kuwa.
To iyayen manzon Allah kenan. Saboda haka akwai mala'iku da na faɗa 70,000 wanda Allah ce su sauko su zo maka su tsaya, kan kuma su je ko ina.
La ilaha illallah.
Sai ran da aka ɗaura auren Abdullahi da sai da Amina.
Gaske.
Ka san ku yaya? Mala'ika 70,000, Allah gafarta malam.
La
Ka san ku ai ba kaɗan ba ne.
Ya kai sosai kuwa.
Jama'a da ta cika ta cika ta cika a ɗaurin auren sai Abdullahi sai da Amina. Sai wa'annan mala'iku, sai ga Jibril ya zo. Ya ce ko za ku zama hatifai. Ku kira gabas, yamma, kudu, arewa.
Na'am.
Allah ce za a ɗaura wani aure da ba taɓa irinsa ba a duniya.
Na'am.
Ɗau auren iyayen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An taɓa ɗaurin aure irin wannan?
Na'am.
Gwal da gwal, dinariya da dinariya, diamond da diamond, jauhari da jauhari, lu'ulu'i da lu'ulu'i.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, iyayen manzon Allah kenan. Iyayen da ba taɓa ganin iyaye a cikin duniya ba, wata mace ba ta taɓa tsuguna a duniya tun daga Adam har izuwa wannan lokacin ta tsuguna ta haifi ɗa irin annabi, ko akwai?
Babu.
Ai na sha faɗa na ce inda ita a gan ita
La ilaha
Babu.
uwar a ce da ni ta wance ce.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya. Babu.
Ba wani uba da zai nuna ɗansa ice gashi, ice manzan Allah ne ɗana.
Hayya. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Kai kuma a cewa ɗanka, kai wa za ka
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
ce?
Ƙara lafiya.
To wa'annan iyayen guda biyu an gama.
Na'am.
Kuma na gaya muku, wallahi wa'annan iyayen guda biyu dole a girmama su.
Na'am.
Dole.
Allah da kansa ya girmama su. Dole a girmama su.
Dole.
Mala'iku sun girmama su.
Dole.
Dole a girmama su.
Na'am.
Annaba sun girmama su.
Na'am.
Dole a girmama su.
Na'am Shehu.
Dabbobi sun girmama su. Dole a girmama su.
Gaske.
Bishiyoyi sun girmama su.
Na'am.
Dole ka girmama su. Duwatsu girmama su.
La ilaha.
A girmama su. Dabbobin gida da na daji sun girmama su.
La
Muhammad.
Ka ga uwar da za ta taho hanya dutse ya tsage i kalle ta yi mata salati in ba mahaifiyar Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gayan wani namiji da ya haifi ɗa da zai taho dutse ya tsage ko bishiya ta kallar ta yi masa salati in ba mahaifin Annabi Muhammad ba.
Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan gwalagwalan iyayen ba dole a riƙe su ba.
Dole.
La ilaha.
Dole a riƙe su malam.
Sai kuwa.
Dole kanwan naki.
Dole Allah ya ƙara lafiya.
Sun yi abin da sai an faɗe su.
Wallahi.
Sun yi ɗan da kowa sai ya dafa shi.
Sai kuwa.
Duk wanda bai dafa manzan Allah ba, ya shiga uku a duniya, ya shiga uku a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowaye.
Ya yi asara a duniya, ya yi asara a lahira.
Kowaye shi.
Ya lalace a duniya, ya lalace a lahira.
Ƙara lafiya.
An gane?
Sai.
Kuma makomarsa wuta.
Subhanallah.
Ya billah.
Ka san na sha faɗa, duk abin da za ka yi Allah zai ma afuwa, amma kaka taɓa annabi.
Sallallahu
In za ka taɓa annabi ko, to na rantsi da Allah ɓata da za ku yi da Allah ba ta da gyara.
Sai kuwa.
Ba ta da gyara.
Gaske.
Amma duk saɓan da za ka yi Allah, duk taka doka Allah da za ka yi, ƙofa haka take abu da zai ma afuwa, amma kar ka taɓa ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ji da wannan annabin.
Sai.
Shi kansa Allah yana takama da annabi.
La ilaha illallah.
Shi kansa Allah yana alfahari da annabi.
Gaske.
To wanda Allah yake takama da shi, yake jiji da shi, yake alfahari da shi, to kai wannan annabin,
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya. Wane mutum?
ala gafarta malam, in baka riƙe shi ba za ka riƙe.
Wane mutum? Babu.
An gane?
Na'am.
To wa'annan iyaye kamar inda na gaya muku a watan Rajab,
Na'am.
kuma a ranar Litinin, sai da aka ɗaura rumfa mai sunan rumfa 41,
Na'am.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
aka kewaye garin da ita. Sarhanatu babar Binta, Binta babar Abdullahi, kafin Annabi Muhammadu,
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ta ce dama akwai kayan cikui da aka siyo, akwai kayan dabino, akwai kayan inibi, ta ce kuma akwai raƙumai, kamata a yi walima.
Na'am.
Ina Binta? Binta babu Abdullahi ta ce gani, ta ce ya kamata a yi walima.
La ilaha illallah.
La ilaha
Me za mu ci da kayan?
Ga ranar murna ta zo. Yadda ce an gane ai, ta ce da Amuru baban Bintan kenan.
Ka.
Na'am.
Ce ai abin da ya kamata a yanka raguna, a yanka shanu, a yanka raƙumai, a ci da kowa.
Hayya.
Na Muhammad
Ta ce ba ma mutanen Maka da wajen Maka ba, dabbobin da suke Maka ma su san an yi wannan ɗaurin auren. Na rantse da Allah da aka yi abun kan duwatsun daji aka je aka rinka ajiye cinyoyin raƙumai.
La ilaha illallah.
Dabbobin daji suna ci algaba ta mala. Arziki ba nan ake arzikin ba,
Arzikin da babu kamar
Na'am.
ba nan ake arziki mala. To kaji aka cika, aka cika. Jibrilu ya ce da wa'ancan mala'iku, Allah ya ce ku canja kama.
Ta.
Ku yi tashakkuli, ku yi tasarrufi ala nafsikum.
Ana wanka.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ku canja kaya, ku fita daga cikin fuka-fukanku.
La ilaha illallah.
Ku yi shigar Larabawa. Wasu Allah ya ce su koma Yahudawa, wasu koma Nasara.
Na'am.
Ka.
Ai yare ne.
Na'am.
Annabi Musa bai Yahude ba ne?
Na'am shi.
Annabi Isa ba Nasare ba ne? To ai yare ne.
Na'am shi.
Kai ba Bahaushe ba ne?
Na
Ka lafiya.
Eh, ai yare ne.
Na'am.
Allah ce dan me? Dan a duniya ta san an yi ɗaurin auren.
Allah.
Jibrilu kai shela a buɗe sama ta ɗaya, ka buɗe ta, mala'iku suna kallo.
Hayya.
Sama ta biyu Allah ya ce ku kallata.
Hayya.
Sama ta uku ku kallata. Sama ta huɗu mala'iku ku kallata. Sama ta biyar ku kallata. Sama ta shida ku kallata. Sama ta bakwai ku kallata. Ina wanda suke alkursiyu ku kallata. Sidratul muntaha mala'iku ku kallata. Allah ya ce ku buɗe aljanna.
Ya annabi Muhammad.
Aka rinka yayyafo turaren ambar da almiski.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya je ɗaurin auren iyayen Annabi Muhammadu sai da ya kwana 40 ya wanke rigar da ya fito, sai a ce yanzu ka shafa turaren.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Da Allah ji.
Kamshi kamshi.
Mala'iku suka kallato. Tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwaya na gare ka, isa na gare ka, tashin alkiyama ne. Allah ce ba alkiyama ba ce.
Kai.
Ke.
La ilaha.
Wanne fa alkiyaman ne
Suguri.
Sallallahu alaihi wasallam.
zai sauka a duniya shine Annabi Muhammadu.
Hayya. Sallallahu alaihi.
Isa Allah ya ce kowa isan an yi ɗaurin auren, san ta sani, duniya ta sani. Ba za a ɗaurin aure Allah ya kula.
Kai.
In bar da wannan,
Sosai kuwa.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
in bar da wannan annabi, to wa ka taba ji?
Dole. Babu.
Na gaya muku ba alfahari nake ba.
Na'am shi.
Na karanta annabawan nan dan na ga ɗaurin auren iyayensu.
Allah ya ƙara lafiya. Sosai kuwa. Allah ya ƙara
Ka gane?
Na'am.
Wallahi azim ban taɓa ganin ɗaurin auren da aka yi irin na Sayyidi Abdullahi.
Babu.
Babu.
Kai.
Na gan su ɗaya bayan ɗaya.
La ilaha illallah.
Annabawan nan na Ƙur'ani 25 na gan su, ma'ana na gan su a rubuce, na san su a rubuce, kuma na karanta tarihinsu a rubuce,
Na'am shi. Na'am. Na'am shi. Na'am shi.
Na'am.
kuma na san kowane annabi, na san babarsa,
Na'am.
Na'am.
na san babansa, na san littafin da aka bashi,
Na'am.
Na'am.
na san garin da aka haife shi,
Allah ya taya ka bincike.
Na'am.
na san gun da aka aiko shi, na san da kafirin da suka fafata, na san 'ya'yansa, na san matansa.
Gaske. Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Gaske. Allah ƙara lafiya.
Ka gane? Amma ban taɓa ganin wani wanda Allah ike mata goma shi ike bibiyarsa ba kamar sirrin gidansa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kawai bai ishe mu ba a ce mu ne al'umma Annabi.
Ya isa. Sosai kuwa.
Ai wannan ya ishe mu.
Alhamdulillah.
Kisa kullum mu abin da muke cewa, kullum abin da muke cewa, Allah ka bar mu da Annabi.
Amin.
Allah ƙara cusa mana ƙaunar Annabi.
Amin.
To Maka ta ɗau harami.
Allah ya ji kan yaya.
Ta.
Amin.
Banu Zuhurata sai ga su da rundunar su kuma sun taho.
Ta.
Gidansu Amina kenan.
Na'am.
Wahab ya ɗauko jama'a, su ma can fa suka yi wo ɗango.
Hayya.
Dama in ka karanta tarihi ma suna da nasaba da Annabi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗauko tawagan nan aka taho da ita, suka zo aƙalla sun zo sun kai su 10,000.
Na'am. La ilaha illallah.
Amma billahi sai zai zama kamar wake a cikin shinkafa.
La ilaha illallah.
Suka saje.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai sun zo sun tadda mala'iku 70,000 wasa ne.
Na'am.
Na'am.
Da ma duka suka fito ɗin ya kake jin za a yi?
Subhanallah.
Ɗaurin auren zai wuta daɗi.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
To Allah ya ce wasu su shiga Yahuda su zo wajen, wasu shigan Nasara, wasu Larabawan birni, wasu Larabawan ƙauye, su zo su cika gun.
Hayya.
Aka zo aka yanka raƙumai, aka yanka shanu, aka yanka raguna, algaba ta malam, aka zo aka yi walima. Dama mutanen Maka sun yi walima.
Na'am.
Sai a je can sai a ɗauko irin abin na gasa balangu ƙato, sai a bankare raƙumi, a gasa shi, romo ina ɗisa, ga gishiri ga yaji.
Na'am. La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, sai dai fa ka zo ka datsa, ka
Hai.
Ya ke
datsa ka koma gu ɗaya ka ci, Ga dabino ka sha, ga zamzam ka sha,
Allahu akbar.
Irin sa annabi.
ga inibi busasshe ka ci, ga gidan arziki.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ci arziki ka ba arziki a nan.
Sosai kuwa.
To yanzu wannan da suka yi
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
ba murna ba ce?
Sosai.
Wallahi tallahi.
To me laifinmu don mun yi murna da annabi?
Dalili.
Wallahi babu.
Wallahi tallahi.
Eh, Allah ne fa ike wannan hidimas.
Babu.
Kuma ba wanda ya isa sara mala'iku in ba Allahu ba.
Sosai.
To Maka ta ɗau harami, cika ta kai cika.
La ilaha illallah.
To sannan fa aka zo aka ce a ba da walima, aka yi ta yi, aka rasa ma su waye ma zai raban.
La ilaha illallah.
To kowa yake
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
da wanda aka gayyato da su masu auren, kowa rabo yake.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mala'iku kuma fesa turare suke na ambar da almiski, suna faffesa shi.
Allah.
Ko fa ba ɗan tsarta ba, ɗan feshi turaren.
Ƙara lafiya.
La ilaha
Suna fesa shi ko ina, in suka fesa na in yanan ya tunkare da ƙarshe. Ka san su fesa da suke ba zuwa su yi ma ka ba su fesa ma ba, a'a.
Na'am.
In suka fesa shi daga nan, ai ina jin sai kewaye Kano.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ai mala'iku ne.
Na'am.
Akwai mala'ikan da in zai sauka a duniya wallahi bagun da zai sauka.
La ilaha illallah.
To haka to ko Jibrilu
Na'am.
Ƙara lafiya.
fiffike 600 Allah ya masa.
Na'am.
Kowane ɗaya ninka duniya bakwai.
La ilaha illallah.
Wallahi kuma ya baya fiffike 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70.
Manya. La ilaha illallah.
Amma gashi a Maka sai ya shigo ta nan ƙofar.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To haka tsarin mala'iku suke. Sai Allah ya ga dama ya ce su yi zuhuri a surarsu ta haƙiƙa sannan su. Ma mala'ika sai ya zo ma a siffar ƙarami ku gaisa da shi ya tafiyarsa. Haka Allah ya tsara su ne. Shi sa ka ji na cewa kullum in baka san tauhidi ya tsari ba to ka wahala.
Na'am Shehu.
Shi sa sai kai ta kafurta mutane.
Bango masu guri.
Ka.
Kana ta tsine mutane.
Allah ƙara lafiya.
To shi kuma tsarin Allah ba haka yake ba.
Na'am Shehu.
Na taɓa gaya muku Allah ne ce da Annabi Muhammadu da suka gana yake cewa da Annabi ya habibi, menene amfanin in ƙirƙiro bawa na kuma in ƙona shi?
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Yace ni ba na zalunci.
Allahu akbar.
Kawai Allah ya halice kai saka ka a wuta. Ka ji ba?
Subhanallahi.
In kaga ka shiga wuta, inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi raji'una.
La ilaha.
An samu saɓani da Annabi inda na gaya muku.
Gaskiya ne.
Na'am Shehu. Ƙara lafiya.
Amma wallahi duk abin da za ka yi wa Allah zai ma afuwa.
Sai kuwa.
Gaskiya ne.
Amma kaga taɓa Annabi, iyayen Annabi, ‘ya'yan Annabi,
Ya zubillah. Ya zubillah.
Kai.
Ya zubillah.
jikokin Annabi, matan Annabi,
Ya zubillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
sabon Annabi, manyan bayan Allah, ba ruwanka da su.
Gaskiya ne.
In kana so gama duniya lafiya, kame harshenka.
Sosai.
Me wani abu za a baka za ka taɓa wa'annan?
Babu.
Kai.
To duk wanda za ka ji ya taɓa su akan duniya ne.
Na'am Shehu.
Shikenan kar ka daɗa ɗaya bare biyu. Akan duniya ne.
Sosai.
Ka zo ka gama abubuwan da za ka yi, ka je Allah ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu.
Sallu.
Subhanallah.
Allah ce ku damƙar.
Kai.
La ilaha illallah.
Ba Qur'ani ne ya faɗa ba?
Sosai.
Qur'ani ya gaya mana khuzuhu ku kama shi, fa gulluhu ku ɗaure shi, summa jahima sallu ku samu shi a jahima.
Gaske. Subhanallah. Ya zubillah.
La ilaha illallah.
Wa zai ce Allah ya haka? Ko akwai?
Wow.
Babu.
Kai ma ta kanka kake.
Dole.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai. To maimakon a ce ka shiga farfajiya ta rahama, kuma a ce ka shiga farfajiya azaba, ai ta ɓaci.
Ya zubillah.
To aka zo a gama walima.
Na'am.
Abdul Muttalib kakan manzon Allah ya hau dutsen Abaka Baisin, ya ku mutanen Makka na gabas, mutanen Makka na yamma, mutanen Makka na kudu, mutanen Makka na arewa, manya-manyan baƙi da muka yi daga Nasara, manyan baƙi na Yahudawa, da manya-manyan baƙin da ba sai na faɗe su ban ji Abdul Muttalib.
Na'am. Sallallahu alaihi
Na'am.
wasallam.
Kun zo taya mu murna, muna godiya Ubangijin Ka'aba ya mana baiwa, ya ɗaukaka mu, ya haskaka mu, ya faranta mana, ya ba mu ɗan da kowa da bubunsa yake yi.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Wani yaro ne? Sai dai Abdullahi ɗan Abdulmutallib, kowa rububinsa yake yi.
La ilaha la ilaha.
Wannan farkon huɗu ba Abdulmutallib kenan.
La ilaha illallah.
Shi yasa ka ji na ce masu gidan su manzo Allah
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
sahihai ne, ba a samu kafiri a cikinsu ba.
Gaske. Babu.
Gaskiya ne.
Wannan i zama kafiri sai da i girma Abu Lahabi. Shi ma kuma akan abun duniya ne ifan ɗare ya fita daga cikin gida da ya fita, ko Allah ya ƙyale shi.
Na'am Shehu.
Gaskiya ne.
Allah ba zai ƙyale shi ba.
Dole.
Ka taɓa annabi Allah ya ƙyale ka, to waye kai?
Zai Zai yi ba.
An yi wa mala'ika ka shedi in ka saba wannan zan shafe ka daga mala'iku, bare kai farar hula.
La ilaha.
A to ba shi mala'ika annabi ne ai, manzo ne shi ma.
Gaskiya ne.
An makashe an ce akan wannan in ka saba ma Allah ce shafe ka zan daga cikin mala'iku.
La ilaha illallah.
La ilaha.
In ɗauki wani in ba shi aikin da na baka.
La ilaha illallah.
Ka kiyaye min shi. Duk mala'ikun Allah kaskasan annabi.
Na.
Shi za su ke taka tsantsan da annabi.
Na'am.
An gane ai. To bare kai da ba kowan kowa ba, ta inda ka zama kowan ma ake jin ka dama gidan annabi ka dan shigo.
Allah ya kara lafiya. Sosai kuwa. Gaske.
Gaskiya ne.
To kuma ka fita ba za a ƙyale ka ba.
Dole.
Ya watsar da kai a rabu da kai. Abdulmutallib ya ce ya ku mutanen Banu Zuhurata, muna neman Wahabi. An gane ai.
Na'am.
Sai ga Wahabi ya fito shi da danginsa suka zo. Zai faɗi Abdulmutallib ya ce a miƙe tsaye.
Allahu akbar.
Ai ka girmama mu. Yakka fa ka ɗauka Aminatu. Kowa ina son ta kana ka ce ka ba mu. Yace akai mana. Mu mun rasa ma da me za mu saka maka.
Allahu akbar.
Wahabi ga Ka'aba, ga Abdullahi, ga dangi, ga ka ga danginka. Muna so ka tashi kai huɗu ba mu kuma mu karɓa.
Na'am.
Ya ku mutanen Makka, in ji Wahabi kenan.
Na'am.
Ya ku mutanen Makka na gabas, ya ku mutanen Makka na kudu na arewa da baƙi da kuka zo, ku sani mun zo gidan masu Ka'aba, mun zo gidan masu Zamzam,
Gaske. La ilaha illallah. Gaske.
La ilaha illallah.
mun zo gidan masu Maƙama Ibrahim, mun zo gidan masu Safa da Marwa, mun zo gidan masu dutsen Abaka Baisin, mun zo gidan masu dutsen Sabiru, mun zo gidan masu dutsen Safa, ba ni sunansa, Sauru, dutsen Sauru.
Gaske. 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 Ƙara lafiya. Allah ya kara lafiya.
Mun zo gidan wanda duk duniya kaf ta taru akan tana son ɗansu
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
saboda albarkar da aka bashi. Amma gashi albarka ta da kaina, ni kuma ta da kan ‘yata ita ce Amina.
Allahu akbar.
Abdulmutallib, ai ba zan yi nema ba, ba zan yi huɗu ba, ku ne jagororin mu ai, masu wanda suka tara wannan matsayin duk duniya ba mai asalin gidanku.
Babu.
Gaskiya ne.
Mu ma saboda ku asalinku ya same mu. Ka ji fa.
La ilaha illallah.
Abdulmutallib ai huɗu ba.
Matsayi.
Ya miƙe. Ya ku mutanen Zuhurata, manyanku da yaranku, kun karrama mu, kun girmama mu, kuna da saukar baƙi mai kyau, ga ku da dabinai, kuna da kanwa, mun gode da wannan abu da kuka yi mana.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai su da haka za su sifata su. Su kuwa ba da nasu ake sifata ba, su ma abin da suke da shi kenan, da shi za su sifata su ai, ba haka ba ne?
Allah ya ƙara lafiya. Sosai kuwa.
Saboda haka yakku mun ji mun yarda ɗanmu yana buƙatar ya aure ta.
Na'am.
Me kuke so mu bayar da sadaki? Kar ku ji nauyi, duk abin da kuka ce ba ta yi za mu biya wannan kuɗin.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Hayya.
Kai.
Ya koma gu ɗaya tsaya.
Gida abun su.
La ilaha illallah.
Sai dai Abdullahi
Na.
Yalla.
yana rumfa wacce rumfas a zaune an kewaye shi, ga mala'iku gaba da baya.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hayya.
Aba malam, iyayen manzon Allah
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ƙaramin girma ne da su, ƙaramar daraja ce da su.
Na. Na.
Kana zaune mala'ika yi ne ma fadanci baka sani ba ma.
La ilaha
La ilaha illallah.
Algaba ta malam, to wa'annan iyayen ina san sisa na ce ko ba ku san iyayen annabi ba, mu da muka san su ku ƙyale mu, ƙyale mu mu faɗa iyayen annabi.
Gaske. Na masu guri su faɗa. Masu guri su faɗa.
Eh, ka gani, na rantse da Allah mala'iku ne a kusa da Abdullahi gaba da baya.
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Dan wa aka bashi mala'iku?
Na Muhammad.
Ba dan manzon Allah ba ne? To duk abin da aka ce Allah ya maka dan annabi an gama.
Gaske kana ta ƙare.
Ka ji ba? Wahab ya tashi, ya ku mutanen Makka, duk abin da kuka yanke a nan kuke ba da sadakinku, ku bai mu,
La ilaha illallah.
La ilaha.
ba wani abu da za mu ce muku.
Gaske.
Abdulmutallib itashi, ya ku mutanen Banu Zuhurata, al'adarku da al'adarmu tana da bambanci, kar ku ji nauyi, aure ne ya haɗa mu da ku, ku faɗi me kuke so a baku.
La ilaha illallah.
Kai.
Ka ji girman.
Ka ji ba? Ka san haka ake yi.
La ilaha illallah.
Ya zauna, Wahab ya tashi. Ya ku mutanen Ka'aba masu Zamzam, ya ku gidan Hashim,
La.
Hey.
gidan Abdulmanafi, gidan Nizari, gidan Kusayi.
La ilaha. La ilaha.
Manya ne, kowa ya san wa'annan a duniya ta wannan zamanin.
Gaske.
No.
Kun ce al'adarmu da taku akwai bambanci, gaskiya ne. To in har ba za ku faɗa ba, wannan ‘yata mu Amina mun ba ku kyauta.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Sai di Abdullahi yana rumfa sai ya miƙe tsaye. Ya ce baba,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ya kira baban
Girman
La ilaha
Abdul Muttalib.
girma.
Girman girma.
illallah.
Ya zo ya ce Abdullahi ya aka yi?
La ilaha illallah.
Ya ce baba ai ina ganin kawai ka faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka faɗa abin da kaga za ka faɗa kawai ka faɗa.
Kai.
Ce to Abdullahi me za a ba su? Ya ce ai baba tun da kana nan ban da magana.
Kai.
Tun da kan ai gidansu manzo Allah takarimai ne ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
Suna girman manya ne ƴaƴan manya.
Gaskiya ne.
Masu biyayya ƴaƴan masu biyayya.
La ilaha illallah wasallam.
Gaske.
Su biyayya suka sani ai, ita suka gada ai.
Sosai kuwa.
Wanda kaga ba biyayya a gidansu ai ya fanɗare ne.
Ke.
Sosai.
Ko ba haka ba ne?
Wallahi.
Ƙarshen ba'amala sai ya ce to Abbas ya ce zo, ina Hamza yake ce ka zo. Me za a ba su? Wannan ya ce to a ba su a haɗa da raƙumi ko biyar ne. Sai ce a koma can kai.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Kai ba sai ce to baba a ba su ko dirhami 100 ne haka. Kai ma koma can.
Allah ya ƙara lafiya. Masu arziki.
La ilaha illallah.
Sarhadatu waccan kakar tasa
Na'am.
Na'am.
sai ta ce a ba su raƙumi 100. Ga raƙumai nan mun zo da su a kamo 100 a ba su.
La ilaha illallah. Kai gidan girma. La ilaha illallah.
Ka gane ai.
Na'am.
Ta ce kuma ga shanu nan a ɗauki manya marasa ƙahoncan guda 50 a ba su.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Ka san sunan bakoloji ake
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
a ba su.
Allah ji kan yaya.
Ta ce a ɗauki dinariya ko da 250 ce a ba su. A lokacin dinariya uku sai ka auri mace. Ta ce a ba su 250.
La ilaha illallah.
Abdul Muttalib ya ce to ya ku mutanen Banu Zuhurata, mun tattauna mun yanke hukunci.
Na'am.
Za a ɗauki raƙumi 100 a baku. Sai Wahab ya miƙe. Ya ce yawa yawa
La ilaha. Allah ya
ya yi yawa algaba ta malam. Raƙumi 100
Sallallahu alaihi wasallam.
La
100 ba.
Kai.
illallah.
Sai ce ya yi yawa Abdul Muttalib ya yi yawa.
La ilaha illallah.
A ba mu biyar ma ya isa.
Kai.
Biyar ya isa za a iya auren yarinya biyar da raƙumi biyar.
La ilaha illallah.
Sai Abdul Muttalib ya ce ba kiman mu bace. Ɗan za mu kallata wannan zai auri yau.
Annabi Muhammad
La ilaha illallah.
To wanda sirrin manzo Allah yake jikinsa, a dole a kaurara sadakinsa.
sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
An gane?
Kai.
To kuma za mu ba ku dinariya 200.
Taba.
Sai ya fashe da kuka.
La ilaha illallah.
Shi Wahabin ya fashe da kuka, ya zo kama kafa, ya kama kafa Abdul Muttalib.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Kai.
Ice Abdul Muttalib, ai mu da ku ba wannan.
Kai.
Ai kima ce da kima ta haɗa mu.
Sosai kuwa.
Daraja da daraja, arziki da arziki, mitinci da mitinci,
La ilaha illallah. Kai.
Gaske.
alfarma da alfarma. Shi ya haɗa mu da ku.
Sai.
Ai wannan kuɗin sun yawa, dinariya 200, raƙumi 100 ce ba na muka tsaya ba akwai shanu ma. Ce to kai mun afuwa.
La ilaha illallah.
Ya ce ice kai mun afuwa.
Alawai
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice in dai ka butawa, to tun da kun matsa a ɗauki raƙumi guda 10, dinariya can a ɗauki guda 50.
Kai.
La ilaha.
Sai ce ai mun yanke,
La ilaha.
Kenan.
mun riga mun faɗa,
La ilaha illallah.
Masu arziki.
kuma tun da aka faɗa magana ta ƙare.
Sosai.
Arziki.
Wannan shine dalilin arzikin gidan Wahabi.
La ilaha illallah.
Aka tarkata wa'annan fa, ina can ma yana cewa a rage an kora raƙuman.
Girma.
Eh Allah, ai tuntuni shi ya ce da su hujilu ce kora raƙuman, ku waro 100 tafka tafka Allah gafarta mal.
La ilaha illallah. Kayya.
Ko yanzu kai ka auri ya aka biya sadaki raƙumi 100, ai sai an cika Najeriya da maganar.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Gaske.
Allah za ta faɗa.
Sosai kuwa.
Duniya.
Ka gani? To tun a lokacin dan a nuna iyayen annabi takarimai ne, masu girma ne, masu daraja ne,
Na'am. La ilaha.
Girman girma.
masu albarka ne.
Su albarka ne.
Gaske.
An gane ai, saboda me? Saboda ga albarkan mun gani.
Annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
An gane?
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan iyayen aka zo aka ba da wannan kaya. Abdulmutallib ina Wahabi ice gani ce zo ya riƙe hannun suka je Ka'aba ga Wahabu gashi.
La ilaha.
Za a yi huɗu ba. Dan Allah ka tsaya ka ji. Shi yasa ka ji na ce ma iyayen Annabi Muhammadu. To me hada su ba da shirka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsaya ka ji huɗu ba Abdulmutallib.
Na'am.
Yace Wahabi dama hannu ake gaisa an gama sai a haka.
Na'am.
Ice Wahabi ce na ka hannunka sai suka gaisa. Sai ce mun zo muna neman ya a wajenku. Ka ce ka ba mu mai huɗu ba da kanmu.
Na'am.
Ya Ubangijin Ka'aba, Ubangijin mahudar rana, Ubangijin mafaɗar rana, Ubangijin kudu da arewa,
La ilaha illallah. Gaske. Na'am.
Lau.
sarkin da ka shimfiɗa ƙasa ba ta tangal-tangal, ka tsaye da sama ba matokarai.
La ilaha. La La ilaha illallah.
In ji fa Abdul Muttalib ala gafarta malam.
Yanzu wannan ka ce makafiri.
Na.
Ina.
Watse da ƙasan,
Allah ne.
Allah.
waye ƙirƙiro gabas,
Allah.
Allah ne.
yamman fa,
Allah.
Allah ne.
kudun fa,
Allah.
Allah ne.
arewan fa, saman da ta tsaya fa.
Allah ne. Allah ne. La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma ya je Ka'aba ɗin.
Kai.
Ice ya Ubangijin wannan ɗaki, wannan ƙafa ba ta yankewa ga barinsa. Sun ba mu ‘yarsu mun karɓa, mun biya sadaki sun karɓa. Wahabi haka aka ice na ba ku ice mun karɓa.
Kai.
Wahabi haka aka ice na ba ku ice mun karɓa.
La ilaha.
Wahabi haka aka ice na ba ku ice mun karɓa.
La ilaha illallah.
An gane ai, suka gaisa hannu da hannu.
Kai.
Ubangijin Ka'aba an ɗaura auren Amina da Abdullahi.
Allahu Akbar.
Shikenan magana ta ƙare algaba. Ka ji fa ɗaurin auren yadda ake. Yanzu ba haka ake yi ba?
Na'am.
Ko yanzu ba haka ake yi ba?
Haka yake har yanzu.
Gaske.
Har yanzu ba haka ake ɗaurin auren ba?
Na'am wallahi.
Allah ya ƙara lafiya haka yake.
Eh?
Kai.
Sai.
Haka ake yi. Kai ba ma wannan ɗaurin auren ba.
No.
Yanzu a ce da kafiri da kafira sai su yi aure, sai suka musulunta a addininmu na musulunci.
Na'am Shehu.
Abin da za a ce kawai, sanda ka aure ta ka ba ta sadaki, eh, auren ku yana nan.
Shikenan.
Na'am.
La ilaha.
Wallahi ba wata magana. Ba batun cewar a canja aure ko wai kun musulunta a wancan auren, tunda kun musulunta tare auren ku ina nan.
Na'am.
In baka ba ta ko ba sai a ce to ba ta sadaki.
No.
Amma ka ce a sadda za auren na ba da wani abu, sai a ce to sadaki ne.
Na'am Shehu.
La ilaha.
Auren ku yana nan.
Daram.
Wane suna kuke so a samu ku? Sai aka ji sunanka ma yayi daidai da addini, sai a ce sunanka yayi, ba sai an canja ma ba.
Na'am.
A to an ce sunanka Umar ko sunanka Aliyu
Shikenan.
Na'am Shehu.
misali, ko sunanka Abubakar
No.
Na'am.
ko Uthmanu,
No.
Radiyallahu ta'ala anhu.
za a canja ma?
Na.
Na.
Suna yayi.
Na'am. Sai.
An gane?
Na'am.
To bare sunan da Allah ne isa shi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tsaya an gaya muku.
Na'am Shehu.
Kai.
Na gaya muku in daɗa jaddadawa.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Iyayen nan na Annabi Muhammadu da Allah ya ƙaddara aka ɗaura auren, aka yi mata gidanta daban, sai da Amina farfajiyarta daban.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aka ɗauko baiwa guda ɗaya aka ce ke kin ga wannan, ki mata biyayya, wanke-wanken ta ki, wankin ta ki, sharar ta ki, an gane,
Na'am.
Na'am.
dafa abinci ki mata, an gane.
Na'am.
Abdulmutallib ice ni zan ɗauki ragama biya,
Hajji mun.
an gane ai, ice duk abin da ya kamata.
Mm.
Ai waccan sarhanatun sarkar tasa ita take juya gidan, ita ce miloniya, ita ta haifi Binta, Binta kuma ta haifi Abdullahi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am ne.
La ilaha illallah.
An gane ai, ta ce duk abin da ba ku da shi ku zo,
Masu arziki.
La ilaha illallah.
kar ku ji nauyin tambaya ga me za mu da shi.
Kai.
To isa kake ganin arziki daban, kuɗi daban.
Gaskiya ne.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am Shehu.
Arziki daban, kuɗi kuma daban.
Allah ya ƙara lafiya.
To su gidansa Annabi ga kuɗin ga arzikin biyu ya haɗa.
La ilaha illallah.
Ka zo gidan ka kwana da yunwa, wallahi ba gidansu ba ne.
Na.
Ka zo gidan ana bin ka bashi ka kwana da bashi, wallahi ba gidansu Annabi ba ne.
Na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo gidan kana firgici ba a sauke tsoron ba, ba gidansu Annabi ba ne.
Stay.
In dai ka zo nan gidan ko biyo ka aka yi to ka sha,
Sanya.
Allah ya ƙara lafiya.
wallahi ka sha. Ka ji wanda gidansu Annabi ke. To da Allah masu irin wannan gwalagwalan gida yaya?
Sallallahu alaihi. Kai.
Aka zo in yanke magana, aka zo aka tsara gidan Sayyidi Abdullahi. An gane? Daga can Banu Zuhurata mata ɗai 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 3,000, kalli mace 3,000, baƙi da 'yan gari.
Kai.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah, ai abun ne akwai shauƙi mala.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai da Amina
Kai.
Sai.
aka sa mata kaya ta ci gwalagwalai da daham, aka ɗoro ta akan doki, mata suka biyo ta.
La hawla. Kai. Kai.
Ana tafiya ana rangada waƙa
Ƙara
La ilaha
da
lafiya.
illallah.
sunanta a waƙar, da sunan Abdullahi a
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha.
waƙar, da sunan Wahaba a waƙar, da sunan Barratu babarta a waƙar, da sunan ainihin Abdulmutallib a waƙar, da sunan matar Abdulmutallib binta baba Abdullahi a waƙar.
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah. Gaskiya ya lafiya.
Ana rera waƙa ana rangaji, aka to nan kuma matan Maka suka tare su daga baki.
La ilaha illallah.
An yanka irin ragunan nan an bamban kare su,
Girman girma dan Muhammadu.
La ilaha illallah.
aka zo aka tare su.
Ka.
Maza zalla abokan Abdullahi wanda za su raka ya cikin gidan, kasan suno ne?
La ilaha illallah.
Na shi.
Su 2,500,
La ilaha.
Teka.
2,500. Sai da Abdulmutallib ya ce ai kun yi yawa,
Allahu akbar.
kun yi yawa, a bar shi i shiga Tun da aka kawo ta misalin ƙarfe 10 da dare bai samu shiga ba sai da asuba.
Ka. La ilaha illallah.
Ɗan adam ne wannan igaisa da shi, wannan igaisa da shi, wannan shafe shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai dai Abdullahi.
Su girma.
To aka zo da asuba ya shiga. Abdulmutallib ya zo ga ɗansa Wahabi, ga ‘yarsa Amina suna zaune. To kaga wa'annan iyayen?
La ilaha illallah Muhammad.
La ilaha illallah.
Kaga wa'annan iyayen da wa'annan kakannin?
Gaske.
La ilaha.
Wahabi Abdulmutallib, Amina Abdullahi.
Kai.
Suka ce to Abdullahi, ba mu taɓa gani kayi laifi ba, in ji Abdulmutallib.
Allahu akbar.
Ya ce ba ka laifi, abin da ke jikinka ya hana ka laifi. An gane? Wahabi ce Amina ba ka laifi, ba ke taɓa yi mana ba.
Gaskiya
Waje ma ita ba ta fiye fitowa ba saboda kariya ga manzo Allah alayhi
Na. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
salatu wasalam. Saboda haka ubangijin Ka'aba ya haɗa aurenku, kowa ya neme ka, in ji Abdulmutallib, ka ce ba ka so.
Allahu akbar.
Matan Yahudawa, matan Nasara, matan Laraba, duk gaba ɗaya ya ƙi su. Ita Amina ita ma haka. To ubangijin Ka'aba ya haɗa aurenku,
Allahu akbar.
ku gaisa. Aka yi hannu da hannu haka tsakanin Amina da Sidi Abdullahi.
Allahu akbar.
To Abdulmutallib dama ana gaisa sai a ja ƙofa, sai aka ja suka fita. To wa'annan iyayen
Gaske.
La ilaha illallah.
tun daga Annabi Adam ina faɗa ake aure, ake haihuwar ‘ya'ya kala-kala, a haifi annabawa, a haifi manzanni, a haifi manyan bayan Allah.
Na shi.
An gane?
Na.
To ba a taɓa samun aure wannan auren aka ɗaura shi ba mala'iku suka halarta a fili da ɓoye,
La ilaha.
La ilaha.
jama'a ta kai jama'a.
Na.
An gane? A wannan ɗaurin aure, an gane ai, aka biya sadaki a wannan ɗaurin aure, aka zo aka shigo da angon da amarya cikin wannan ɗakin, iyaye suka gaisa, shi mijin da matarsa suka gaisa, sai iyayen Annabi Muhammadu.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma an ce waiwayo
A tafiya.
Ana tafiya shi.
adon tafiya.
Na.
Na taɓa gaya muku ba in maimaita.
Na.
Ƙara lafiya.
Wa'annan iyayen wanda bai san su ba isa ne, wanda duk bai riƙe su ba ina ganin ba su kai ba, to ba da su ike ba, da manzan Allah yake.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Duk wanda izo zai taɓa iyayenka ai da kai yake.
Gaskiya ne.
Ai batun ma ya ce su wai an ce kaza duk ba haka ba ne.
Na shi.
An gane? To wannan iyayen a al'arshi, al'arshin Allah,
Na'am.
Na.
Na'am.
Allah ya rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah girman mimun ha'un mimun dalun ɗin, mimun ɗin da Allah ya zana ta tafkekiya ta kai Kano.
La ilaha illallah.
La ilaha
Muhammadu Rasulullah.
Ba irin wannan yancin rubutun da ake ba. Tafkekiya Allah ya zana ta da daham gol. Ha'un ɗin ya kai girman Kano.
La ilaha illallah.
Mimun ɗin tsakiya ya kai Kano. Dalin ɗin da ya haka wannan ya kai Kano, wannan ya kai Kano.
La ilaha illallah.
Algaba ta malam.
Na.
A gabanta an gane sai Allah ya zayyana ta da wani sunansa.
Na'am.
Ka san sunan?
Na'am.
Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu.
Gaske.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
An gane? Duk mala'ikan da ito da ya hango sunan sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Duk mala'ikan da ya doka ce mata Allah.
Na.
Kaga wannan sunan ka karanta shi a zuciya ko akan harshe baka yi masa salati ba ko a bata da Allah.
Na.
La ilaha illallah.
Ai ba zai yi ba. Shi sa da an faɗa annabi sauri kai salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wuf ka riƙe shi. An gane?
Na'am.
To ce ne ɗaya.
Na'am.
La
Jibrilu da izogun ifaɗi kirim ya sujada ga Allah sai ya miƙe. Sai ce ya rabbi, ban taɓa ganin wannan sunan kai ma wannan zanen ba.
La ilaha illallah.
Sai ce Jibrilu mai wannan sunan ni al'arshi na da shi ne mata ƙawa.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Kamar a ce gidan da baka da kamarsa amma adansa Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To al'arshin Allah haka take.
La ilaha illallah.
Ice na yi mata ado ne da mai wannan sunan.
La ilaha.
Saboda mai wannan sunan Jibrilu shi nake so, shi nake ƙauna, shi nake kallo kan halittata.
Gaske.
Ba wanda nake kallo in ba mai wannan sunan ba. Da Jibrilu ya gaba sai gansa Abdullahi Abu Abdullahi ibn Abdullahi.
La ilaha illallah.
Bai san mai wannan sunan ba, shi Jibrilu, na taɓa gaya muku.
Ta. Ta.
Sai ce Tsarki ya tabbata ga Allah, wani suna na gani. To shi bai sani ba ai.
Ke.
Tambaya yake.
Na Shehu.
Sai Allah ce Jibrilu, me kaga an sa? Tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani. Suna ne na ga an sa Abdullahi. Sai ya ce to sunan annabi na ne.
Na'am.
Kuma sunan mahaifin wannan annabin na ne.
Na.
Ya ce to na ga an sa Abu Abdullahi, ce shi kuma wannan shi zai fi kuma haifan Abdullahi.
Gaske.
La ilaha
Wallahi bin Abdullahi.
Shi Abdullahi mahaifinsa Abdullahi kuma ɗansa Abdullahi.
Abu Abdullahi. Gaske.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to ya rabbi a ina yake? Ya ce ai yanda shi annabin bai fito ba na bai sai a ƙarshe, shi sa sai na tanadi babansa shi ma sai a ƙarshe.
Ta. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wannan mai sunan Allah ya ce tanada sanai,
Mun gode.
Kai.
ban yi wani mutum irinsa wanda zan ba shi amana wannan annabin na ba sai shi.
Gaske.
La ilaha illallah.
Yana da girma ko bai da girma?
Kai.
A sama fa aka rubuta sunansa. Allah ga ka ji wannan karatun. To yanzu mai wannan sunan kai ka ce bai da albarka.
Na.
Ka ji ma sunansa, Allah ne isa sunan Abdullahi, Abu Abdullahi ibn Abdullahi.
Kai. Kai.
To wannan sunan algafa ta malam, kalli sunan ma, kalli sunan kawai.
Na.
Sosai kuwa.
Ka ji ɗaya?
Na.
Na'am.
Jibril ya gaba sai gansa Aminatu binta Wahabi.
Ha.
Sai ya ga sunan mace, ita kuma ba a cikin aljanna take ba. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, wata na gani. Sai Allah ce Jibrilu ce ice wannan mai sunan Abdullahi shi zan bai amana annabin da na fi so. To ita kuma wannan ita zan haɗa ta aure da wannan Abdullahi su fitan min da wannan mai sunan Abdullahi.
Gaske.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Ice Jibrilu wannan na ba ita zan bai amana. Amma ta kaf ban ƙirƙiri matar da zan ba ta amana tsarkin mahaifa ba kamar Amina.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Za ta haifi tsarkakakke mai daraja mai albarka.
Gaske.
Allahu akbar.
Za ta yi alfahari da ɗan a ce kaf halitta ba kamar ɗanki. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba ana gafarta mala. To wa'annan iyayen ina jan hankalinmu.
Na'am Shehu.
Shi yasa kuka ji wancan bawan Allah nake dan faɗarsa, Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Na'am. Na'am.
Saka mai da alkhairi.
Na faɗe shi na abin da isa idan mutum ya yi aiki na alkhairi, musamman ni inda ibirge ni da yi rungumi wannan gabaras shine garkuwar iyayen Annabi Muhammadu.
Amin. Saka mata alkai. Gaskiya ne Shehu. Na'am. Wallahi tallahi. Kai. Sallallahu alaihi Kai.
To ka ji fa wa'annan iyayen yanzu a tashi alkiyama annabi ce waye ce garkuwar iyayena ne?
La ilaha.
A ce Allah Kabiru Sani Kwangila SKY ne.
Allahu akbar.
Akwai rahama da tafi wannan, akwai albarka da tafi wannan, akwai daraja da tafi wannan.
Wallahi. Allahu akbar.
Annabi ya riƙe kai ce yanzu kai ne ka tsaya iyayena, yanda ka tsaya musu ni ma Annabi Muhammad na tsaya ma.
La ilaha illallah. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin da ya fi wannan?
Babu wallahi tallahi.
Me amfanin ma kana da shi ba kula gidan manzon Allah ba?
Wallahi tallahi kuwa.
Sai fito ce shine garkuwarsu.
Kai.
A je alkiyamas annabi ikalle ka ice yanda ka zama garkuwarsu ni ma yau garkuwar ka ne.
Alhamdulillah. La ilaha illallah. Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
An gama ko ba gama ba?
La ilaha illallah.
To kakkai tunanin ma shi kaɗai ne fa.
Kai.
Sai annabi ya ce to kai kuma za ka zama garkuwarsu yau, kai ma a baka garkuwar wasu.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kai.
An gane?
Alhamdulillah.
Kuma shi ne garkuwar sabon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana bai daka taɓa sabon annabi ba.
Gaskiya ne.
Ma'ana zai sa a zo a faɗi darajojinsu ko kana so ko ba ka so.
Ko ba so.
Dole.
Dole.
A faɗi matayen manzan Allah, a faɗi ‘ya'ya da jikoki na manzan Allah.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabin a zo a faɗe shi.
Dole.
Ba albarka ya samu ba, bai samu daraja ba.
Wallahi ya samu. Ya samu.
Mahaifinsa yanzu ya rasu ana haska ma abin da ɗansa yake yi.
Gaskiya ne.
Annabi ya gaya mana.
Sosai kuwa.
Iza matal insan, in mutum ya mutu, in ida amalu illa min thalathin. Annabi ya ce in ka mutu komai naka na duniya fa ya ƙare kaf.
Gaske.
Sai abu uku. Ya ce sadaqatu jariya, sadaka jariya shine wanda ladanta yake gudana ce ne ɗaya.
Na'am. Ɗaya.
Ko kuma ka mutu ka bar ɗa wannan ike maka addu'a.
Biyu.
To shi bayan yau iyayen addu'a ya sa an musu addu'ar, kowa jama'a kuma masoya annabi su ne musu addu'a.
Allah.
Akwai abin da ya fi wannan?
Alhamdulillah.
Babu, babu wallahi.
Ko akwai wannan?
Gaskiya. Na.
Ai ba sama da wannan.
Kai.
Babu.
Allah saka mada alkhairi. Allah ji
Amin.
To dan Allah dan annabi wannan ba za a faɗe shi ba.
kanya. Dole a faɗe shi.
To yayi abin a faɗe shi ne. Shi yasa ka ji na ce akwai wani mutum ɗaya a duniya.
Gaskiya ne wannan.
Na ce a duniya ma a Afirka A Afirka ma a Najeriya. A Najeriya ma na ce ɗan Kano ne.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Ɗan Kano ma ɗan Kano municipal.
La ilaha lafiya.
Gaske.
Kuma ɗan Yakasai.
Allah ya saka masa
Na ce Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi al'azimi ya ciri tuta.
Allah ya saka masa.
Allah saka mata alheri.
Mu duk wanne ya riƙe mana annabi, wallahi sai mun riƙe shi.
Wallahi.
Gaske.
Kuma sai mun faɗe shi.
Gaske kowaye.
Kowaye.
Shi sa na ce duk masu kuɗin nan da aka ba su abubuwan da za su yi, su sai aka tura musu kawai ku je ku yi masallaci.
La ilaha
Wallahi haka ake ce musu ai masallatan ma ga sun yawa.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am wallahi.
Nan ga masallaci nan ga ana rigima.
Wallahi tallahi.
Ka je Alhaji a gina makaranta, za a gina ma makaranta, waye ce za a gina ma makaranta? Za a ba shi dai lada.
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
In ma an jona ma abun.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai. Algafata malam Alhaji, wallahi masallaci ba tabarmi ba waye, a zo ai. An gane ai. Duk abubuwa a haɗa tarkace ai ta ɗora mutanen a kai. Ba a gaya musu kwalitin ƙimar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ko Allah Kabiru sai Allah ya baiwa, ka san baiwa da aka mar duk wa'annan abubuwan na faɗa yana yi.
Na'am Shehu.
Ka.
Kuma wallahi baya so ma ka faɗa.
Allahu akbar.
To ai idan Abubakar Siddiqu aka yi za mu zo tarihin za ka ji.
Saka mai alheri. Na'am. Allahu akbar.
Idan ya baya so a faɗa.
Allah sarki.
Jibrilu zo ce Allah ya ce ai shi kaiwa dole a faɗe ka, kaiwa annabinsa dole a faɗe ka, kaiwa mazauna da annabi dole a faɗe ka.
Allah saka mata alheri. Allah saka mata dole.
Gaske.
Sai aka ce ma riya yake Abubakar. Riya!
Ya zai.
Allah ya ce baya riya dan mu yake.
Gaskiya ne.
Ya riƙe mana annabinmu.
Sallallahu.
Mu ma mun riƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
Gaskiya ne.
To ya za ka yi da shi?
Babu.
Wallahi babu.
Za mu zo tarihin za ka ji, na rantse da Allah in nema tarihin waɗannan sabon ɗaya kowanne sai ka ce annabi ne.
La ilaha
Sai ina cewa ba annabi bayan manzo Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane ai.
Kai.
To yanzu dan Allah wanda ike wannan duk sai shi aka tarkata duk abin da suke yana yi shi Allah Kabiru Sani Kwangila, amma sai Allah sai ya ware shi. Ka san kyautar da aka bar sai aka ba shi annabi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Su wayancan kunyan ma faɗa annabin suke.
alaihi wasallam.
Sosai kuwa.
Ka.
Wallahi nake gaya ma na ɗan san wasu daga ciki.
Ka.
Su kunyar ma annabin a ce ma kaza, sai dai a ce ma kawai kayi kaza kayi kaza, sai a janye ma ƙaunar annabi, sai a tura ma wani aiki daban a ce ai kai tawassali da aikin ka.
Subhanallah.
Ni ko ban taɓa ganin aiki mai karɓuwar tawassali kamar annabi Muhammadu.
Kai. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani aiki za ka me za ka yi wa Allah?
Gaskiya ne. Ba garantin ƙarshe.
Babu.
Wani aiki ne?
Babu.
Ka je ma ka yi cakuɗe cakuɗe.
Allah ya ƙara lafiya.
Ita ko ƙaunar annabi Muhammadu ba ta ɓuya ga mai yinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Shi ba gashi ana faɗa ba, inda ba haka ya ba wallahi ba zan faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ya haɗa malamai ya ce a zuwa faɗa annabi, kuma malaman shi bai da gefe, waya ce kai ko ɗan ɗariƙa ko ɗan kowa, in dai kana da annabi zo.
Gaskiya ne.
Gaske kowaye.
Shi kenan.
Ba haka ake buƙata ba, haka ake so dama shine tafiyar ai.
Haka ake so.
Kana da gidan annabi zo ka gaya mana, matan annabi, ƴaƴan annabi, jikoki, sabai, ahlul zo ka gaya mana su.
Gaskiya ne.
Bayan Allah manya waliyan Allah wanda suka bi hanyar la ilaha illallah zo ka gaya mana su.
Muhammadu Rasulullah. Kawai.
An gane su ma gishirin tafiya ne.
An dace. Na'am.
To da Allah bai dace ba, to shi kaɗai ne a Kano Allah ya mai wannan kyautar.
An dace. Allah ya saka masa.
Yace duk Litinin a zo a faɗa annabi, kuma a zo a yi hidima ga masu faɗar annabi, ko yana nan ko baya nan sai an yi.
Allah ya saka mata da kai.
Kuma duk abincin da na gaya maka tsakanin ba da gida, gina makaranta, gina masallaci, ka gane, taimaka masu karatun alkur'ani, ciyar da abinci ɗanye ko dafaffe, ka gane, bayar da kuɗi a baka haƙuri, sai Allah ya Kabiru Sani Kwangila.
Gaske.
Allahu akbar.
Ka gane, ya taimaka masu yaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Maka kuwa da umara, kana ji ko?
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Kamar ka shiga nan gidan ka fito ne.
Ƙara lafiya.
Allah.
Na rantsi da Allah ka ji mutanen da ya biya sai kai mamaki.
Ƙara lafiya. Saka mai da alkhairi.
To duk a ce masu kuɗi duk sun yi wannan, to sai aka ɗauki kwalitin abin mafi girma, mafi daraja, mafi albarka, kawai sai aka danƙa min manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ni na san yana son annabi, yana ƙaunar annabi, yana shauƙin annabi.
Gaskiya ne wallahi. Wallahi tallahi wallahi.
Wannan shaidan ma kawai ta ishe shi.
Ta ishe shi wallahi wallahi shi.
Yana son gidan annabi, yana son Ahlul Baiti, ya zauna da waliyan Allah lafiya.
Wallahi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai ga wani an baya sai a zare masa annabi.
Wa yazu billah.
To ko me aka baka aka raba ka da annabi, abun banza da zaka bani?
Gobe ma.
Me yasa kullum nake faɗa duk alaƙa ta da kai in zaka yi ma abu dan manzo Allah ba kai in kai ma ni ban yafe ba.
Gaskiya ne.
Kyale ni in wahalas.
Kai.
In kana ganin wahala nake.
Allah.
Kyale ni da annabi. To me zaka bani?
Babu.
Gaskiya ne.
Ba ka da abin da zaka bani.
Babu shi Shehu.
Kai.
Wallahi babu shi, ko bana kallon sa.
Gaske.
Shi yasa kuna kallo.
Wallahi sosai kuwa.
Ba sai na faɗa ba.
Wallahi
Ƙara lafiya.
Eh?
Ƙara lafiya. Cikin yaya.
In ma na to baka saka ce ni ba ne.
Wallahi
A ƙasa sai in kewaye ko ina in tafiya ta. Ba ruwa na algafa ta malam.
Koyi da manzon Allah.
Ko in hau keke ko in hau mashin ko in hau adesu baka isa ka to ai tunda nake da annabi to ai ni komai na same shi.
Wallahi Shehu.
Sosai kuwa.
Wallahi tallahi.
A ce kai multimiloniya ne baka da annabi, na rantse da Allah miskini ya fi ka daraja in dai yana da annabi.
La ilaha. Sallallahu alaihi
Musa ga duk wanne so annabi dole a faɗe shi.
Gaskiya ne wallahi.
Allah ya ma baiwa kuma Allah ya ma martaba ya ma daraja kuma dama sai ya haƙuri.
Gaske.
Gaskiya ne.
Dan yanzu suna nan wannan abin da yake batun da ya riga su ko ba ma sa san sa.
Allah.
To Allah yana son sa, annabi yana son sa.
Gaskiya ne. Shikenan.
Ka gane?
Shikenan.
Gidansa annabi suna son sa.
La ilaha illallah.
To ba ya gama ba shi?
Ya gama.
Yau me za ka yi masa?
Wallahi babu.
Kaga magana ta ƙare.
Magana ta ƙare.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Duk abin da zai sa mai tuntuɓe Allah ka cire mu.
Amin.
Allah ka bar mu akan hanya annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rintsi, duk lalacewa abu Allah ban mu da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In ka ban mu da shi to mu ba wani rintsi, ba wani lalacewa.
Wallahi. Sosai kuwa.
To mun samu dacewa ai.
Sosai kuwa manzo Allah.
Allah ka samu dace.
Amin.
La ilaha illallah.
Allah ya maimaita Ya.
Allah ka bar mu da manzon Allah. Dan Allah ka ji karatun nan ba. Mata sun haifi annabawa iri-iri. Amma Allah ya ce ita ɗan da za mu bata ba za a samu uwa irin ta ba.
La ilaha illallah.
Uwa irin ta.
Babu.
Yanzu ka haɗa ta da Liyusa?
Ina.
Mahaifiyar Annabi Ibrahim ce. Ka haɗa ta da Yohanasu?
Ina.
Mahaifiyar Annabi Musa ce.
La ilaha illallah.
Ka haɗa su?
Ina.
Ka haɗa su da Maryam?
Ina.
Mahaifiyar Annabi Isa ce.
Kai.
Ga bagayen ga suratul Maryam ma aka sa.
Ta.
Amma da za ka ajiye ta ga Aminatu ga ta.
La ilaha illallah.
A ce ke Maryam wa kika haifa?
Ta.
Ta ce Annabi Isa. Amina kika haifa? Ta ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kanta Maryam din a wadda karatu da na yi da Maryam ce ne ɗaya da Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna.
La ilaha illallah. Ta. Na. Biyu.
Kaga wa'annan matan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin aljanna.
Shikenan.
Eh, ni na ga kisas.
An gama.
Allah ya bata mala. Asiya ba taba aure ba. Maryam ba taba wani miji bai taba mata haka ba Maryam.
Gaskiya ne.
Haka ita ma Asiya. Wancan Fir'auna da aka bata an bata ne saboda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In yi zo zai abun nan da ita ai kaga ba su taba haihuwa ba. In yi zo zai wani abu sai Allah ya ce Jibril cire ta tura majaka.
La ilaha illallah.
Wallahi a tarihi. To haka muka gani a rubuce. Saboda me matar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita Asiya din fa ƴar gidan Mazahimu. Ba sunan babanta Mazahimu ba. To ita to kaji Allah gafarta mala. To dan Allah dan annabi wayannan iyayen aka musu. To in aka zo aka ce wannan Amina ce mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
To wallahi an rufe duk wata uwa.
An rufe.
An gane in aka ce wannan mahaifin manzon Allah ne sai dai Abdul an rufe duk wani uba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ɗan da za ka haifa bai kai ɗansa ba. Ko ya kai da Allah? Bai kai ba.
La ilaha illallah.
To wannan kenan. Mu je alkiyama.
La ilaha illallah.
Na faɗa zan jaddada ne an zo nan ɗaurin auren ayan ɗaura auren.
An daura shi.
Kuma ga su tare.
Na'am.
To wa'annan rahamas, wa'annan albarka tsaya ka ji. Idan aka tashi alkiyama, ba ma a tashi alkiyama ba, Allah ne ke haskaka wani abu. An gane? Wato a alkiyamas Allah ce ta yi Jibrilu. Israfil da yake tasa sai ce busa su uku su tashi. Kai mun tashe ka, busa ka tashe su. Sai ya busa sai ruhin Jibril ya fita sai Jibril ya miƙe. Mika'il ya miƙe. Azra'il ya miƙe shi kuma gashi nawa kenan ba huɗu ba? To Allah ya kiran wannan rana yawmal qari'a, yawmal zalzalati, yawmal nadamati, an gane, yawmal waqi'ati, yawmal asarati, an gane, yawmal tagabuni. Sunayen alkiyama ne ba kyau ba daɗi. Kowane suna bala'i ne. Don ita alkiyama ba ɗan iska. In baka aljanna kana wuta, in baka wuta kana aljanna.
Dole.
Ba human right babu a can. To ainihin gidan ba kyau ala gafarta mala.
Allah ya ƙara lafiya.
Na rantsi da Allah Shi yasa kullum nake cewa mu riƙe annabi.
Sallallahu alaihi
In ka je da annabi wannan ranar bala'in da musifa, to kai agunka ranar rahama ce.
La ilaha illallah.
Ya sha.
Ka gane?
Na'am.
To sai Jibrilu su hudun nan sai su gangaro. Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Sai su tadda wani dattijo a tsaye. Ga wasu dattawa guda biyu. To Jibrilu shine a gaba, sai ya zo gunsa sai ya kalle shi kawai.
Na'am.
Ka san da an cancanja su.
Na'am.
Sai ce, malam, ya sunanka?
Ta.
Sai ce, ni ne Ibrahimu Halilur Rahman. Sai ce, to Annabi Ibrahim, eh ai na zazzo gunka.
Alayhi salam.
Yace ƙwarai kuwa.
Ka.
To wannan wace ce? Sai ce wannan Liyusa ce, babata ce.
Ta.
Wannan tsohon fa ya ce babana ne, Taraka ne.
Na'am.
Ka san mu a tarihi Taraka shine asalin baban Annabi Ibrahim.
La ilaha.
Na'am.
Na'am.
Azara kuma wani Taraka ne. Duk da Qur'ani sai ya ce iz yaqulu li abihi Azara.
Na'am.
An gane? To saboda Azaran shi ya riƙe Annabi Ibrahim. Kuma wan uba uba ne, kanan uba ma uba ne.
Ke.
Gaskiya ne.
A musulunci ma. An gane?
Na'am.
To wannan ta sai ya ce wannan Azara ne babana ne. Sai ya ce ina jama'a kai? Ce ai ba a tashi kowa ba.
Ka.
Iyayena ne ga su. Yace to ya aka yi? Sai ya ce so nake in miƙa Allah su. Idan Allah ya karɓe su to na san ranar ta gwagwarmaya ce. Za a fafata a wannan ranar, ba sani ba sabo. To nake so Allah miƙa mai iyayena, in yi karɓa sai in da duk gwagwarmayar da za su yi.
Ka.
Annabi Ibrahim Halilur Rahman.
Alayhi salam.
Ka ji ba?
Na'am.
Jibril ya ce gaskiya ne. Ina yin gaba sai ya ga wani matashi da matashiya.
Na'am.
Sai ya ce wane ne kai? Sai ya ce ba gane Jibril, Isa ne. Ba ma annabi Isa.
Gaske.
La ilaha illallah.
Ta a ranar kai ba za ka so ma a ce annabi ba ne.
La ilaha illallah.
Na rantsi da Allah an tashi alkiyama a gaban annabi za ka ji nauyin ka ce kai annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga annabin annabawa, manzan manzanni, jagoran jagorori, shugaban duk wani shugaba.
Hayya. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammad.
Ba wannan fa alkiyama zai ce jagora ne in ba manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani annabi za mu zo ta za ka ji yadda take.
Allah ina nufi.
Hai.
Amin.
Wannan ɗan ya fito wani gu ne saboda an zo kan iyayen manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Sai ya ce wannan baba ta ce Maryam.
Allahu akbar.
To ina mutanen ka? Ce ai mutane na suna da yawa amma fa sun bata.
Ka.
Hasbillah.
So nake in miƙa babata, an karɓe ta sai in dawo, na san za a yi gwagwarmaya. Ni tashin hankalin ma duk yana kaina.
Ka.
To su nasara sun ce dan Allah ne.
La ilaha.
Duk da a Qur'ani a cikin suratul Ma'ida, an gane?
Na'am. Na'am.
Allah ya ce Isa kai ka ce kai ɗana ne? Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ban gaya musu ba. In na faɗa kafi ni sani.
Gaske.
Ka san abin da yake zuciyata, ban san abin da yake zatinka ba.
Gaske.
Gaskiya ne.
Haka ya ba da amsa. Kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne?
Haka yake.
Haka ne, amma ina tunanin fa ranar fa Allah zai tattara man mutanensa kaf a hisabi tsakaninsa da tsakaninsu.
Ka.
Kuma duk wanda in shirka kowaye shi a ranar to
Subhanallah.
Kowai.
sai Allah ya ƙona shi.
Ka.
Ba a shirka da Allah tsira.
Na'am.
Bai.
To kaji ba sai Jibril ce to ya kake so kai? Sai ya ce so nake miƙa Allah ita. In ta tafi ni wannan babatawa to duk abin da za a yi sai a zo a yi.
Kai.
To an san ranar za a fafata Alaji.
Gaskiya ne.
Ka gane rana ce, ka san sunan ranar ba mutunci.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi sunan alkiyama kenan ba mutunci.
Ƙara lafiya.
Ita tanadi ƙaunar annabi Muhammad, ka tanadi ƙaunar gidan manzon Allah, ka tanadi ƙaunar sabon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka.
Na'am.
Ka kai wa'annan ka samu tsira.
Hai. Gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan kuma duk bayan Allah dama su suka riƙe. In ka riƙe su alhamdulillah za ka zauna lafiya.
Shi kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin Shehu.
To ka ji dalili.
Na'am.
Suka yi gaba sai ga wani dattijo a tsaye. Sai Jibril ce wane ne wannan? Sai ce ai Nuhu ne.
Tofa.
Nuhu ne ibn Lamuku.
Ta.
Sai ce to kai ne Nuhu? Ya ce ni ne Nuhu. Sai ce haka ne. Wannan fa ya ce baba ta ce Hansa. Ce to mahaifiyarka ce?
Ta.
Ce mahaifiyata ce. To ina mutanen naka? Ya ce ai ba ta so su ba. So nake wannan tsoho a miƙa Allah ita, idan Allah ya karɓa shi kenan sai in dawo duk abin da za a yi.
Kai.
Dan Allah ka bi ni fa a hankali.
La ilaha illallah.
Na'am Shehu.
Suna gaba sai ga wani shi ba tsoho ba shi ba yaro ba,
Na'am.
Na'am.
La ilaha illallah.
amma ga dattawa guda biyu.
Na'am.
Ta.
Jibril ce wane ne ban gane? Sai ce ni ne Musa ɗan Imrana.
Allahu akbar.
Ce to Annabi Musa kai ne? Ce ni ne.
Ya ce wannan ba zai ce baba ta ce Yohanasu, wannan babana ne Imrana.
Na'am. Allah.
To ya aka yi ce so nake miƙa Allah su, in na miƙa Allah su sai in zo duk gwagwarmayar da za a yi, za a yi gwagwarmaya lalle za a yi ta.
Na'am.
Ce amma so nake iyaye na su tsallake, in suka tsallake kowa wai ne.
Allah.
Sai suna gaba sai ga annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin albarka, annabin daraja, annabin aminci,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
annabin ni'ima, mai rahamas, mai ranas, mai hisabun, mai siraɗin, mai aljannar, mai mala'ikun, mai annabawan, mai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu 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 La ilaha illallah.
To ga shi ga iyayensa, ga Abdullahi, ga Abdullahi, ga Amina,
Allah ya ƙara lafiya. Yaya. Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
kuma ranar ta annabi ce.
La ilaha illallah.
Hayya.
To ga Abdullahi ga Amina, ranar tasa ce, Allah nasa ne.
La ilaha illallah.
Kai.
Ka ganyen da da wannan iyayen
Samu da kusu.
La ilaha illallah.
sun haifi ɗan da ba masa, an ce ranar tasa ce, su kuma ga su sun zo ga su a tsaye, ya za a yi kana jin?
Gaske. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haba malam, duk duniya dan Allah dan annabi ya fi Amina san manzo Allah?
Babu.
Ba akwai ta
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu.
inda akwai itinani.
Babu.
Kai.
Duk duniya wa ya fi Abdullahi san manzan Allah?
Wane tunanin da Babu.
Babu.
Wallahi.
Duk duniya wa ya fi Annabi Muhammadu san Amina
Babu Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Babu.
mahaifiyarsa?
Babu.
Ka fi santa?
Ina.
Ina. Ina.
Wa ya fi manzan Allah san Abdullahi?
Babu.
Babu.
Waɗannan iyayensa ne fa,
La ilaha illallah.
Kai.
yana son su suna son sa, ɗansu ne fa a shari'a, ɗansu ne kuma iyayensa ne.
La ilaha illallah. Kai.
To yau kuma ga ranar tasa ce,
To.
kamar inda na wasafa muku komai nasa ne na ranar,
La ilaha.
Allah ji ɗan yaya.
kuma lallaɓa shi ake a ranar. To kuma ga iyayensa,
La ilaha illallah. Kai.
La ilaha illallah.
ga Abdullahi ga Amina, ɗaya a nan ɗinsa ɗaya a nan, sai ga su Jibrilu. Jibrilu da izo alaihi salatu wassalam ya gaida annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wa'ancan duk sa yake cewa kai waye kai?
Ta ƙare.
Kara lafiya. Hayya.
Wallahi tambaya annaba yake waye, sai ya ce ni annabi Isa.
Ka.
Isa ma yake cewa shi kuma sai dina zuwa sai gaida manzo Allah,
La ilaha
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
sai ya ce ya nabi tauba. In an ce nabi, wai annabin da yake karɓar tuba.
Kai.
In ka ce ayi mun afuwa, ya ce an yi, to Allah ma ya ma.
La ilaha illallah wa rasulullah.
Magana ba ta ƙare ba.
Magana ta ƙare.
Kai.
In an ce annabin rahama, in yi ma rahama Allah ma ya rahama.
Shi kenan.
Gaske.
Hayya.
Annabin amincin in ce ka aminta a gun Allah kai amintacce ne.
Gaske.
In yi ce ni'ima a gun Allah ma an baka ni'imar.
An baka ita wallahi.
La ilaha illallah.
To ba an gama ba.
An gama.
To yau ga iyayensa. Jibrilu da izo bai ce masa wannan wace ce ba. Ai ya san Amina.
Ya san Gaske.
Ya san
Ai za mu zo haihuwa za ka ga zuwan da Jibrilu.
Allah iya nufi Shehu.
La ilaha.
Ya san sai da Aminar, ya san sai di Abdullahi, ya san ɗan nasu.
Na'am. Shi yasa.
Gaske.
La ilaha.
Da ya zo bai ce wannan wace ce ba, sai ya koma bayan annabi ya tsaya
Sosai.
La Kai.
ya laɓe. Ya ce ya Rasulallah.
Manzo Allah.
Kai. Sallah.
Sai ya ce baka san wa'annan ba? Ya ce a.
Kai.
Ya ce ya Rasulallah na sani baba ce.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Eh, baka san?
Dole.
Ya ce na san shi baba ne.
La ilaha illallah.
Yau annabi kara ko bai masa ba?
Yayi.
Shi Jibrilu ba mace ba ne, ba namiji ba ne, ba wasu mukirin ba ne.
Kai.
An gane?
Na'am.
Amma suna kalmomin da za ka ji kamar da inda Allahu yake magana.
Allahu akbar.
Allah zai ce kaza da wani abu.
Kai.
Yanzu a tauhidi sai Allah ya ce ban da lafiya. Shi fa Allah ya ce bai da lafiya.
To.
Ya ce baka zo ka duba ni ba. Wannan karatun da nake gaya ma duk malamai kaf sun san wannan karatun.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ne fa ice bai da lafiya ba a zo an duba shi ba, kuma shi ya kirkiro cutar, ya za a yi?
La ilaha illallah.
Ya Ubangiji, kai ne Ubangijin kowa, ya za a duba ka? Sai ce baka gane ba, bawa na wani bai da lafiya, da ka je ka duba shi da ka sami ni a gunsa.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Tauhidi ne.
Sosai kuwa.
Allah ce bawa na ina jin yunwa baka ban abinci ba.
La ilaha illallah.
Ya Ubangiji, da abincin da abin da duk ka halitta ai duk bayan ka ne.
Kai.
Ya zan ci da kai?
Allah.
Sai Allah ce bawa na wane ya kwana bai ci bai sha ba, da ka je ka ci da ka samu abin a gona.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wai in ka ci da wancan bawan shi Allah shi ka ciyar.
Kai.
To ya in ka so annabi Muhammadu, wa ka so?
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
In ka girmama annabi wa ka girmama?
Allah.
Allah. La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai kullum muke cewa to irin wannan tauhidin sai an ta gaya masu da yawa. Allah ya ce ina tsirara baka ban kaya na sa ba.
La ilaha illallah.
Allah ba. An gane?
No.
Shi ne hadisul qudsi. Duk malaman sun sani.
In ƙarya ne dan Allah ku fito ku ce Ubala kai ƙarya.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
In dai ba ku san hadisin nan da nake faɗa ba, sun san hadisin ai,
Allah ya ƙara Madina.
Ka.
ba sa faɗa ne.
No.
Allah ce ba yana tsirara.
Kai.
Baka zo ka ban kayan nasa ba. Ya Ubangiji, ya za in baka kaya?
Allah.
Kai ne Ubangijin halitta. Sai ce bawa na wane yana tafiya wandansa ya yage.
Kai.
Ana ganin al'aurarsa, da ka ba shi kayan da ka tadda asun da asun a gona.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
In ka ba shi kayan, Allah ce ni kabe.
Kai.
Allah baka fahimci karatu ba kullum ai ana cikin matsala.
Ba masu kuɗi.
Allah. Gaskiya ne.
Gaske.
Shi sa kullum muke cewa ka fahimci tauhidi.
Gaske.
Rashin fahimta shi sa ake wannan ta'adin.
Gaske.
Kai.
To ka ji ba?
Kai.
Jibril alayhi salatu wassalam yana kusa da annabi. Sai annabi ce so nake in kai su aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne masa.
Sai Jibril ce to ai dama ya Rasulullahi haramun ne wani annabi ko wani mala'ika ya taka can gun a ƙyale shi.
Ai zaka ce. Kai. Kai.
Kai kadai Allah ya ce
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
da ka zo a buɗe ka shiga,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
sannan annabawa ma ta halatta a kansu.
Sallallahu
Na rantse da zatin Allah aljanna haramun ce annabawa da mursalai su shiga cikinta, sai annabi ya fara shiga sannan ta halatta a kansu.
La ilaha.
Hayya.
Ba annabawa ba ne?
Hayya.
Ba annabawa ba ne? Me yasa Allah ya togace su?
Sallallahu. Hayya.
Saboda ya fi son wannan annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa?
Kai.
Sai annabi ya riƙe hannun Abdullahi, ya riƙe hannun Amina, ya
Yo Allah.
Allahu akbar.
janyo wannan jikinsa, ya janyo wannan jikinsa, sai ya tafi da su.
Allahu akbar.
Ka ga mai tara hanyar da Allah ko mai tara wannan hanyar
Babu.
La ilaha illallah.
ko akwai shi?
Babu shi.
Na.
Babu shi.
Babu.
Na.
Algafar ta malam.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai itinkari hanyar siraɗin. A rufe yake ba buɗe ba. Sai Jibril ce sha miku da miku. Annabi gashi na. Ku sauri, ku sauri ku buɗe.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sai ya zo ya ce a buɗe, za a buɗe?
Kai.
A shafe ku daga mala'iku.
La ilaha illallah.
Shi sa ka ji na ce siraɗin ma nasa ne.
Ka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya fara hawa kowa zai hau.
Ka.
Baka isa kawo shi ba sai ya hau. Duk girman ka, duk darajar ka a gun Allah.
Nabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine fa zai tinkari wajen. Mala'ikun siraɗin sai su fara salati. Suna hango shi, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Na.
Allah.
A buɗe shi, sirantarsa kamar gashi ne, tsininsa kamar allura, kaifinsa kamar reza, amma sai a faɗaɗa shi kamar girman Kano.
La ilaha illallah.
Misali ne ma ƙarami.
Na'am Shehu.
A faɗaɗa shi har gajeje. Annabi yana haka da ƙafarsa sai gun fayau.
La ilaha illallah.
Ew,
Kai.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duhun da yake kan siraɗin wuta ce fa, jahannama, jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Allah ya ƙara lafiya.
amin.
Hawa da gangara ne, hawa da sauka ne siraɗin.
La ilaha illallah.
Ka.
Idan annabi ita ka sai ta buɗe, tana buɗewa sai ta faɗi, ta faɗi, ta iya ganin ka faɗin.
Ya Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Yana taka sai ce ya ummi hawo.
La ilaha illallah.
Sai da Amina kenan.
La ilaha illallah.
Alaihi salam.
Ya abi hawo, sai di Abdullahi kenan.
Mun yi masu girma. La ilaha illallah.
Ah.
Da Allah ji wannan karatu. Su hau ga annabi a tsakiya, ga baba ga baba.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To kai wancan ka ce wai suna wuta ma,
Ya billah.
Subhanallah.
saboda baka iya karatu ba.
Ya billah.
Ko ba karatu?
Kawai makaranta.
Ga ta malam, ba ma iyayen annabi waɗanda ma aka tarar da su a Maka suka mutu kafin aiko annaba ƴan wuta ba ne.
To.
Mai Qur'ani ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula.
Gaskiya ne.
Allah ne fa faɗi wannan, ba za mu azabtar da wata al'umma ba sai mun aiko mata da manzo in ta ki sannan.
Gaskiya ne.
To ba aiko manzon ba, manzon kuma ɗansu ne ma, ƙarewa ƙarewa girma.
Kenan. To. To.
To ba girma ya ƙare ba.
Allah an gama.
Ya gare.
Haka annabi zai tafi da su siraɗin yana naɗewa, yana matsowa, tafiya shekara 3,500 ne.
La ilaha illallah.
Da za a cilla kibiya a aje min kibiya bindiga.
Na.
To ba zamani ba ne? Wa iza ta gayyara zamanu wan nasu ta gayyaru.
Gaskiya ne.
Gaske.
In zamani i canja mutanen ma suna canjawa. Ai da da kibiya ake auna, to yanzu da bindiga za ka auna.
Sosai kuwa. La ilaha illallah.
Ka hau ba ta fau!
Allah ya ƙara lafiya.
Ba ka ake ba.
Gaske sosai kuwa.
Ta tafi kar ta tsaya sai ta tafiya shekara 3,500 kada iska ta rage ƙarfin tafiya harsashi.
Jikan yaya.
Gaske.
Amma ka san taku nawa annabi?
Na'am.
Bakwai.
Bakwai. Adadin yawan siraɗin, adadin takun da annabi. Ɗaya an cinye ɗaya, biyu an cinye biyu, uku an cinye na uku, huɗu an cinye na huɗu, biyar an cinye na biyar, shida an cinye na shida, bakwai ga ƙofa aljanna. To me ya rage? Miyo annabi salati alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina.
Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Allah ya maimaita Madina.
Jagora na masoya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.